Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dole a yau ɗin da suka je mai unguwa ya ce a duba shi, shi ne fa aka samu aka duba shi, har aka ba shi magunguna. Yanzu alhamdulillah jikin da sauƙi, ita ma Inno har an sallame ta ta dawo gida. Dama rashin Gaye ne, kuma yanzu tunda ya dawo to jiki ya yi sauƙi, sai abin da ba za a rasa ba na jikin tsufa. A cikin kwanakin nan biyu su kansu su Gaye sun yi ladab sosai. Mutuwar abokinsu Lawan ya matuƙar girgiza su ƙwarai, sun kasa mantawa da shi. Abin na damunsu a zuciya har nadamar abubuwan da suke aikatawa suke yi, ga shi a sanadin hakan sun rasa abokinsu wanda ya zame musu izina a rayuwa. Iyayen su Lado yanzu ba sa barin su suna zama a gida, kowa tasa ɗansa yake yi a gaba su tafi wajen sana'a, idan ma ba su je ba sun san sauran. To dama kowanne da aikin shi, shi ya sa yanzu ba sa zaman banza, koyaushe suna wajen aiki. Gaye ne kawai yake zaune a gida tamkar maye. Wuni yana ɗakin Inno a kwance don yanzu can ne ya zamar mishi wajen zama. Yana zaune baya bare sai dai idan Inno ta ishe shi da surutunta ya miƙe ya koma nashi ɗakin. Yanzu soyayyar Ladi ta mishi kamun da baya iya sarrafa zuciyarsa idan yana tunaninta. Ji yake yi kamar zai haukace idan bai ganta ba. Duk duniyar da ya aza wa kansa, duk dauriyar da ya aza wa kansa, but ya kasa cire ta a ransa. Yana jin ba zai iya haƙura da ita ba, dole ne ya je ya nemo ta duk inda take. Sai dai abin baƙin cikin a bakin Ma'u ya ji labarin an ba su hutu. But hakan bai sa ya haƙura ba, da yamma ya shirya ya wuce cikin Kuregu domin yin tozali da ita. Ba zai iya haƙura ba, ko ganinta idan ya hakan zai sanyaya mishi zuciya. Zai ji sauƙi daga raɗaɗin da ke addabarsa, shi kansa yana mamakin yadda za a yi ya aure ta, ta zama mallakinsa kamar yadda yake fata da buri a yanzu. Ya san ta tsane shi saboda abubuwan da ya faru a baya, sannan kuma ba addininsu ɗaya ba, ta ya zai aure ta? Ga kuma Ma'u da yake tunanin yanzu zai iya yin zai yi ya zai yi ya sille ma aurenta, kai abin da kamar wahala. Shi dai ba ya da burin auren mata biyu, amma ya zai yi? Ya tabbata samun Ladi a matsayin matarsa da kamar wahala. Yana ji a ransa sai dai ciwon son ta ya zame mishi ajali. Yanzu har baya wahalar zubar da hawaye saboda irin waɗannan tunaninnikan da suke addabar ruhinsa. Bai taɓa tunanin akwai irin wannan ranar da za ta zo mishi a rayuwa ba. Yau ga shi yana soyayyar da bai san makomarsa ba a rayuwa. Ya zai yi? Ta ya zai iya isar mata da saƙon zuciyarsa? Yanzu da yake tsaye a ƙofar gidan Kera, me zai ce mata idan ta fito? Wa ma zai aika ya kira ta? Shi ya sa ya fi ƙarfin awa 2 a wurin har an kira sallar magariba bai taɓuka komai ba. Yana tsaye yana ta faman kallon ƙofar gidan har Emeka ya zo ya wuce shi, bai ma san gidansu ya zo ba. Ya dai ce mishi sannu ya wuce ciki. Gaye ji yake yi kamar ya tsayar da shi ya sanar mishi wajen Ladi ya zo, but ya kasa. Ya jima a tsaye a wajen kafin ya yanke shawarar tunkarar gidan kai tsaye. Yana saka wa kanshi jarumtar da ya saba da shi tun farko, domin shi ba rago ba ne kuma baya da tsoro bare ɓoye abu a cikin ransa. Wannan ba halinsa ba ne, buga ƙofar ya soma yi yana sake gyara tsayuwarsa, yayin da idanuwansa ƙyar a kan ƙofar bai ko motsa su ba. Emeka ne ya fito a time ɗin idanunsa a kan Gaye yake cewa lafiya, shi kuma ƙara gyara tsayuwarsa ya yi yana ɗan sakin fuskarsa kaɗan. A hankali ya furta wajen Ladi na zo. Ladi? Emeka ya maimaita yana sake kafe shi da ido daga sama har ƙasa cike da mamaki a ransa. Sai dai ya kasa furta wani kalma a kan hakan. Inda shi kuma Gaye ganin kallon da yake mishi ne sai ya ce i ita nake nema, da Allah ka yi min magana da ita. Ai babu Ladi a gidan nan, Ladi ta jima ba ta garin nan ma, ta koma can garinsu. Amma waye kai? Ya ƙare magana da mishi wannan tambayar da ya tsaya mishi a rai har yanzu mamakin cewa Ladi yake nema yake yi a ransa. Shiru Gaye ya yi domin bai san me zai ce ba, sai kuma ya shafa tulin gashin shi yana wani shan ƙamshi. Kamar wani mai gaskiya ya ce ni abokin aikinta ne a makaranta. A nan ne Emeka ya ɗan saki murmushi ya ce ok, ai ta koma garinsu. Daga haka ya mishi sallama ya shige gida ba tare da ya sanar da shi garin su Ladin ba.
Shi ma haka Gaye bai tambaya ba saboda takaicin jin cewa babu Ladi. Da haka ya ja ƙafafu ya wuce zuciyarsa babu daɗi. Inda shi kuma Emeka yana shiga gida Kira ta bi shi da tambayar waye ke buga musu gida. Sai da ya zauna ya ce wai wani ne ya zo neman Ladi. Ladi kuma? Ta furta da mamaki kwance a kan fuskarta. I, wai ya ce abokin aikinta ne, shi ne na ce masa ta koma garinsu. Amma kana ganin abokin aikinta ne? Idan abokin aikinta ne, ta ya bai san ta tafi ba zai zo neman ta? Kafaɗa ya ɗage da cewa to ni ma dai haka na gani, maybe dai suna da alaƙa da ita ne amma ba wannan ba. But yaron ma ya yi min kama da irin yaran nan marasa ji, 'ya'yan musulmai. Ko kuma a tunaninsa nan ne gidansu. Shiru Kira ta bata ce komai ba sai dai tunani da ta faɗa. Shi kuma sai Emeka ya canza topic ɗin yana tambayar ta yafi. Daga nan ne ba suka sauya hira, ba su ƙara bi ta kan zancen ba. Dawowar Joshua da yanda ya sake ganin Ladi ta sauya mishi shikenan kuma ya tayar mata da zancen shi fa aure yake so, ya ƙosa ta zama matarsa ya mallake ta. Duk yadda ta so ta fahimtar da shi a bar maganar, but ya gagara. A yanzu ba shi da buri sama da ta kasance tashi. Tsantsar ƙaunarta da buƙatar ta ya sa ya kasa jurewa, gashi ita kuma ba irin matan nan ba ne da zai iya kusanta kafin aure ba. Tunda tun farko ya nuna mata irin wannan rayuwar but ta ƙi yarda, haka nan ya ƙyale ta suka ci gaba da soyayyarsu a haka. Amma shi a son samunsa ne su yi rayuwarsu kamar mata da miji har sanda za su mallaki juna. Duk da a cikin addininsa hakan ba abu ba ne mai kyau. Domin a coci ana gaya musu gaskiya babu kyau irin hakan, amma kuma yanzu da yawa wasunsu suna yi. Kowa dai da tasa al'adun. Ganin ya kasa shawo kanta ne sai ya samu babanta da zancen auren. Shi yana son a yi aurensu yanzu, idan ya so sai ya zauna har sanda za ta koma Zaria, shi ma sai ya koma Lagos. Kuma zai dinga zuwa akai-akai yana duba ta a can Zariyar. Burinsa kawai yanzu a yi auren. To kasancewar shi ma baba hakan suke so shi ya sa bai ja zancen ba, yana ta murna. Su ai a murnar su suna murnar ‘yarsu za ta yi aure, musamman kamar Joshua wanda yake da komai a yanzu. Har fili ya siya ya soma gini, shi ya sa ya amince mishi nan take. Kuma ya je ya sanar da ma ita ma sai murna take yi a ranar, sai guɗa take yi tana rawa tana kaɗe-kaɗe. A lokacin babu Ladi a gidan, tana gidan su Rose, tana shigowa kuwa ma ta tarbe ta da zancen nan. Hankalin Ladi ya tashi gaba ɗaya, sai ta ruɗe saboda ta ji maganar ya buge ta. Musamman yadda ma ta ce mata har sun tsayar da ranar auren nan da sati 3 masu zuwa. In ya so idan suka yi auren za su samu damar kasancewa da juna kafin ta koma aikinta. Yadda gaba ɗaya fuskar Ladin ta nuna ne shi ya sa ma ta kama hannunta tana kallon ta da cewa, "What's wrong, my daughter? Ko baki yi farin ciki ba ne?" Ma, ni ban ce zan yi aure yanzu ba. Ba mu yi maganar da Joshua ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka, sai ma ɗin ta yi murmushi tana shafa fuskarta ta ce, ai yanzu kin ji. Tunda ga shi ya faɗa, dama fatan mu kenan ki samu miji mai ƙaunar ki, kuma ga shi kin samu. Yanzu kuma sai godiya, burin mu ya cika. Ni ma zan ga aurenki. Ba ki ji farin cikin da nake ji ba. Ladi ta kasa magana saboda halin da take ciki, illa yaƙe da take yi tana janye jikinta da nufin wucewa ɗaki. Sai ma ta tsayar da ita ta cewa, ba ki yi farin ciki ba, ko akwai abin da ke damun ki ne, daughter? Tell me, na ga gaba ɗaya kin sauya ne, wani abin ya faru ne? No ma, babu komai. Ta yi magana tana ɗauke kanta don ma kar ta ga hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. Burinta kawai ta shige ɗaki saboda halin da take ciki. Shi yasa tana shiga ta zube a kan katifarta tana kama kai tare da fesar da hucin zafi gami da ruɗewa. Har idanuwanta sun soma yin ja saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Ya za a yi Joshua ya mata haka? Ita fa ba ta shirya aure yanzu ba kwata-kwata. Ba ta jin aure a ranta. Ta rasa ma me ke mata daɗi a ranta. A ran da dai ta san ba ta son auren yanzu, amma ba ta san me ke damunta ba. Gaskiya dole ne a fasa auren nan domin ba za ta yarda a yi shi a yanzun ba. Wayarta ta ɗauka ta kira Joshua ɗin, yana ɗagawa ya soma kiranta da amaryata. Kalmar ya ɓata mata rai har wani tuƙuƙi ta ji yana tsaya mata a ƙirji, yayin da wani zazzafan hawaye suka soma sauka a kan fuskarta. Hannu ta sa ta ɗauke su tana cewa, me yasa za ka min haka, Joshua? Na faɗa maka ba na son aure yanzu saboda aikina, me yasa za ka kai maganar wajen su baba? Dariya shi kuma yayi yana cewa, na san kin ƙi amincewa da maganar namu shi yasa na kai maganar wajen baba. Na san shi zai amince, kuma zancen makarantar ki baby.
Ai za ki ci gaba. Ba ki gani ma ba zama zan yi ba, ina Lagos ke kuma kina can garin da kike aiki. Duk sanda na samu hutu sai in rinƙa zuwa wajenki, hakan ya fi ai. Limshe idanu ta yayin da wasu hawayen suka ci gaba da gudun tseren fitowa. Da ƙyar ta iya buɗe baki a wannan lokacin ta ce, "To I don't want to get married. I'm not planning to get married now." Wai da gaske kike yi ko da wasa? Ba na wasa, da gaske nake yi Joshua, ba zan yi aure yanzu ba. Ka bar ni in huta don Allah. Mamaki ne ya cika Joshua jin furucinta, musamman yadda ya ji tana maganar kamar a cikin ɓacin rai. Kafin ma ya yi magana har ta kashe wayar, ya yi kiranta but ta ƙi ɗauka, shi ya sa hankalinsa ya tashi. Duk ya rasa sukuninsa, yana ta faman tunani. Ga shi ya yi nesa da gida, hankalinsa ya ƙi kwanciya. Sai ya juyo kawai domin ya dawo, dole ne ya je wajenta ya ba ta haƙuri. Ba zai yarda ta botsare ba a yi auren nan ba. Ita kuwa ta kasa sukuni. Shi ya sa ta miƙe tana share fuskarta sosai ta yadda ba za a gane halin da take ciki ba, ta fice tana cewa ma za ta je gidan su Rose ne, akwai abin da ta manta. Daga haka ta fice bayan ma ɗin ta amsa, kai tsaye gidan su Rose ta wuce, tana shiga ta gaisa da maman Rose ɗin. Bata jira maganar ta ba ta wuce ɗakin Rose ɗin. Ganin ta Rose ta yi mamaki da cewa, "A'a, Ladi, lafiya kika dawo?" Sai da ta zauna a gefenta sannan ta kalli ta kamar za ta yi kuka. Yayin da hawayen tashin hankalin da take ciki suka cika mata idanu. Ƙiris suke jira su zubo a kan fuskarta. Cike da damuwa tsantsa ta ce, "Rose, akwai matsala ne, please ki fitar da ni. Wallahi ba na son auren nan yanzu." Aure kuma? Rose ta tambaya cikin mamaki kuma tana jiran ƙarin haske. Hakan ya sa Ladin ta ce, "I, aure. Joshua ya matsa sai mun yi aure. Ni ban amince mishi ba, amma ya kai maganar wajen Baba. Kuma har an tsayar da ranar auren wai zuwa sati 3." Wani irin farin ciki ne ya dabaibaye Rose, cike da ɗoki ta ce, "Wow, I'm so happy. Gaskiya na taya ki murna. Ai abun farin ciki ne wannan da wuri haka." Shiru Ladin ta yi, zuciyarta na zafi. Nan da nan idanuwanta suka sake canza kala, har wani rufe su take yi saboda kukan da ya taho mata. Tana danne shi. Rose ta kula da halin da take ciki sai ta kama mata hannu tana cewa, "But amma me yasa kika damu haka, ko akwai matsala ne? Ni ina ga abun farin ciki ne ya same ki." Rose, ba na son auren nan yanzu. Ba na so. To sabida mene? Ta tambaye ta cike da zallar mamaki. Shiru Ladi ta yi don ba ta da cewa, ita kanta ba za ta ce ga dalili ba, amma ita dai ba ta shirya aure yanzu ba. In fact ma Joshua yanzu ba ta tashi take yi ba. Tana jin son shi ya soma fita a ranta, sai da Rose ta sake tambayar ta kafin ta ɗago idanuwanta da suka gama rinewa saboda damuwar da take ciki ta ce, "Kin ga. Ina aiki na yanzu, ban jima da farawa ba. Ina son aiki na and" sai ta yi shiru tana jan numfashi. "Idan muka yi aure ban san me zai faru ba. I know zan iya haƙura da aikin tunda ba zai yi in je can wata uwa duniya ina aiki kuma da aurena ba. Shi yasa na fi so sai nan gaba sai mu yi aure, amma yanzu babu hakan a raina." To wai meye matsalar ne? Ni fa ban ga aibu akan hakan ba. Ko dai kin daina son shi ne? Wannan abun farin ciki ne Ladi, and abin da kike faɗa ba hujja ba ce, ki faɗa min dai me ke damun ki, amma ba wannan ba. Kin soma bani mamaki ma. Ladi shiru tai tana kallon ta, ta kasa yin magana, sai Rose ɗin ta sake ƙanƙame mata hannu tana cewa, "Ko dai kin daina son shi ne kin samu wani?" Yamutsa fuska dai tana ɗan jin numfashi, sai kuma ta ce, "No, ba haka ba ne. If akwai wanda nake so za ki sani. Ni dai aikina nake so, ina buƙatar komawa wajen aiki. Babu aure a tare da ni. Ban shirya aure yanzun ba. Ina son a tsayar da auren nan. Ba zan yi shi ba." Lallai. Rose ta faɗa cike da mamakinta, sai lokacin kuma Gaye ya faɗo mata a rai, shi yasa ta yi dariya ta ce, "Ko dai kina son wancan bad guy ɗin ne? I know shi ne a ranki ko?" Ladi ɗauke kai tai tana jin zuciyarta na bugawa. Haƙiƙa shi ne a ranta, amma kuma ba saboda shi ba ne ba ta son auren yanzu ba. A ganinta ra'ayinta ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.